Soki Salatul Fati, sai a kai mu majalisar shura a ce mun soki Annabi? Ai saboda bamu yadda daga Annabi take ba. Idan ana so a lazimta mana sukar Salatul Fati sukan Annabi ne, to a tabbatar mana alaƙar ta da Annabi, sai mu tuba.
Wato dukkan mutumin da ya zama yana ganin kimar gaskiya, ya san gaskiya abin ɗauka ce, to bai kamata ya ɗauki wata kalma ta cewa wai da ka ƙaryata hadisi sai ce ya ƙaryata Annabi. Yanzu zan tambaye ka, yanzu adalci ne wannan hadisin da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce bai yarda da shi ba, kawai sai ka ce Abubakar Gumi ya ƙaryata Annabi? To yanzu da hadisin nan ingantacce ne cikin Bukhari.
Ƙwarai ku.
Ya ce amma bai kamata a yarda da shi ba, har ma ya ce wanda ya yarda da shi sai kisa. Duk da mu ba ra'ayin mu ba ne a ce wai mu da ka ji an faɗi kalmar kisa, to ba wannan wa'azin ba ne. Da ka ji an faɗi kalmar kisa, to ba nan ba ne.
Gaskiya ne.
In ka ji an ambaci wannan, sai in Allah ne ya ce wanda ya kashe wani a kashe shi, to nan ne kawai zaka ji wannan kalmar. Ina fata an gane. Kenan shi kuma sai ya ce wanda ya yarda da wannan hadisin na cikin Bukhari, wanda ga ya rubuta sahihi ne, to kaga me adalcin da zaka yi mishi? Sai ka ce wannan hadisin bai yadda Annabi ne ya faɗi shi ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda inda ya yadda tabbas Annabi ne ya faɗa, wallahi ba zai musa ba. To wannan adalcin da kai ma malamin ku shi nake so kai mana. Ga hadisin, ga kuma Sheikh Abubakar Mahmud Gumi.
Madalla.
Ta bismillah.
Kun gani, Qur'ani ya kai alƙawarin tsarewa, ba ya alƙawarin tsare Bukhari ba. Da Muslim da saura ba ya alƙawarin tsare su ba, yana yi wa ƙara. Saboda haka ku auna Qur'ani kullum. Sai ku yi ta bincike. Menene? Eh, shi ne. Eh, to ashe in ya san shugaba ba yi alƙawarin tsare shi ba, to ya dace ga wanda ba shugaba ba. Ka taba je inda ni magana da an ka ce an wa Annabi sihiri? Ko ka san inda an ka wa Annabi sihiri, magana birabbil falaki da birabbin nasi? Na yi magana akai nisaban Bukhari kuma nisaban Muslim. Eh? Ka yarda? Wanda ya yarda wa Annabi sihiri ai ma sai kisa.
Ta a ƙasar kaka. To da Allah, mu mun taɓa cewa wanda ya yarda da wani hadisi a cikin Sahih Bukhari, mun taɓa cewa kashe shi? A to yanzu gashi shi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, hadisi ne ga ya cikin Sahih Bukhari, amma ya ce duk wanda ya sake yarda da wannan hadisin sai kisa. Kuma ya ce ku te ku yi ta bincike, ko ku ji abin da ya ce ba? To binciken da ga muna ta yi.
Haka yace.
Ya ce ku je ku yi ta bincike.
Ƙwarai ku.
Shi yasa yanzu muka ɗauko Bukhari muke ta bincike. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Umarni ne Sheikh Abubakar Gumi ya ba da, dole mai aiki da shi. Ya ce aje a yi ta bincike.
Ƙwarai.